Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu na ga wani bidiyo ana yada a fi media, kuma ana yin tambaya game da hukuncin yin layya da khunsa daga cikin dabbobi. An ce khunsa shine dabbar da take da al'aura guda biyu, wato dabba ta mata maza kenan. Kamar yadda ana iya samun mata maza a cikin dabba mutane, to ana iya samun kuma mata maza a cikin dabbobi. To sai na ga wani yana tambaya, to an sami irin wannan dabbar gata kamar yadda kuke iya ganin bidiyon ana yada gashi a media, cewa yaya gata tana da ƙaho kuma gata tana da al'auran mace. To idan kuka duba za ku ga ta haɗe wato ainihin halitta biyu, halittar ɓangaren namiji da kuma halittar ɓangaren mace. So sai na ga suna tambaya a cikin bidiyon cewa yaya hukuncin yin layya da irin wannan dabba ta khunsa, wato dabba da take mata maza. To a taƙaice, yin layya da dabbar da take khunsa, akwai nau'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana irin dabbobin da ba za a iya layya da su ba. Daga ciki akwai wato ainihin wato wanda take da harara garke, musamman dabban take da harara garke, irin idanuwanta yana da matsala, tana daga cikin dabbobin da manzo Allah ya hana yin layya da su, da wacce take da rashin lafiya da ya matukan bayyana a jikinta, da kuma wato wacce ta rame sosai ta yadda raman zai cutar da abin da za a amfana da ita a jikinta. To shi ma duk wani yana daga cikin dabbobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi layya da su. Sannan za ka iya kiyastawa da wato wayanda dabbar da ta makance, da kuma dabbar da ba ta iya tafiya, da kuma dabbar da kafanta ko hannunta ya yanke. Duka wayannan dabbobin za su iya zama dabbobin da ba za a iya layya da su ba. To amma shi wannan hunsa din wacce take mata maza, shin a iya layya da ita ko ba za a iya layya da ita ba? An samu jawabi kamar da Imam Nawawi ya yi jawabi, an nakalto jawabin daga Mawahibul Jalil a juz'i na 3 shafi na 239 kan cewa ya halatta a yi layya da dabba da take mata maza. Domin kamar yadda zuwa cikin wani fatawa da shi ya bayyana kan cewa an zo mishi da jawabi game da ana so a yi layya da wata saniya ba mata da ita al'aura gaba ɗaya, ba al'auran namiji ba na macen, sai dai dan bul ne za ta iya yin fitsari. Sai aka tambaye shi halascin yin layya da irin wannan dabba, sai ke cewa bai halatta, sai ce ya halatta a yi layya da irin wannan dabba. Da haka kasantuwar mace mata, kasantuwar dabba mata maza, wannan aibin baya hana ta a yi layya da ita, muddan ta cika ka'idojin da ake buƙata ko ta kuɓuta daga aibobin da aka lissafa, kamar yankewan wato ainihin hannu ko kafa, ko kuma makancewa, ko kuma hararagarki, ko kuma rama, ko wani cuta dai da ya bayyana mai tsanani a tare da ita wanda ka iya amfanuwa, ka iya amfana da ita. Da haka idan ana so a yi layya, ana so a yi layya da abin da yake koshashe ne. Kar mu manta da kaisan Kabila da Habila, yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo wa Kabila matsala shine bai bayar da cikakken abin da Allah yake so ba. Shi kuma Habila ya bayar da gamsasshen da abin da Allah yake so. Sai yasa Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa, wanda suka yi dan shi kuma suka kyautata, suka yi yadda Allah subhanahu wataala yake so, ba su saka sarrai da magudi a ciki ba. To Allah ta'ala yana karɓa musu kuma yakan ba su lada, buladar da Allah shi kaɗai ya san lissafinsa. So a taƙaice a nan wajen zamu iya cewa wanda suke da korafi game da macen dabban da aka same ta mata maza, shin za ta yi laye ko ba za ta yi laye ba, musamman irin wannan da aka same su a cikin wato ainihin layin dabbobi, to babu matsala, wannan za ta iya layya kamar yadda Imam Nawawi ya wato ainihin yi jawabi akai insha Allah ta'ala. Dan haka babban abin da muke so kuma mu ja hankali wa mutane wajen yin layya, to a guji duk yin abubuwa don gamsar da mutane ko riya, ko kuma kai layya dan a ce kayi ai kai Allah ya maka wadata, ko kuma a'a ko wani abu makamancin wannan, ko ka je ka ciyo bashi kai dan kar a ce ka gaza. To wannan duk ba yana iya zama ba dan Allah ba. Ana so a yi shi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah baya buƙatar duk wani abin da ka yanka ko jinin ko naman. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha Walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya bukatan jinin ko kuma naman. Abinda Allah yake so shine ka ji tsoron Allah, kai saboda Allah. Kuma idan za a yi shi, a kyautata wajen yin sa, sannan kuma a kula wajen yankawan, a kyautata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan idan an yanka, a raba wa mabukata daidai gwargwadon abin da ya samu. Ba dole sai kowa ya samu ba, gwargwadon abin da ya samu kai ma ka samu ka ci a gidanka, ka wadata da iyalanka. Kar ka je ka raba wa mutane, ya zama kai gidanka kuma ba za ka samu abin da za ka wadata da iyalanka ba. Ba laifi ka bayar daidai gwargwadon abin da ya samu, daidai gwargwadon wa'inda suke mabukata, ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, biyar, gwargwadon dai abin da ka samu na adadin abin da ka yanka. Allah ta'ala nake roƙo ya karɓa mana baki ɗaya. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Wannan kwana 10 na is very important, yana matuƙar muhimmanci a dage da ibada a ciki, ko ba haka ba? A riƙe Allah, a bauta wa Allah a ciki. Wayannan kwana 10 muhimmancin su yafi kwana 10 na watan Ramadanan ƙarshe. In baka sani ba, yafi kwana 10 kawai. Shi watan Ramadana, goman ƙarshe na watan Ramadana, abin da kawai ya ɗaga darajarta wannan dare Lailatul Qadr. Amma in ka cire ta, wannan kwana 10 ya fi wancan. Domin in ka lura da kwana 10 nan, ana abubuwan da ba ya yi a wancan. Ka duba azumin Arfa, a ciki ake yi layya, a cikin wa wannan goman ne a ciki ake aikin hajji. Ba shine Allah ya ce yawmal hajjil akbari, ranan hajji babba? Shine malamai suka ce yawmal hajjil akbar shine ranan Arfa, shine yawmal hajjil akbar. Hajji za a yi, amma kuma akwai yawmal hajjil akbar, akwai ranar da tafi girma. Tunda daga ranan Arfa hajji yawa, hajji ya gare, shikenan. Daga nan kuma sai kowa ya fara shirin dawowa gida. To kaga wanda ya je tafi aikin hajji, shi ya tafi da wani falala na aikin hajjin ta in yayi mai kyau to mabururi zai yi, ma'ana zai dawo kamar ranar da uwar shi ta haife shi. To kai kuma da kake Najeriya, Allah bai baka daman tafiya ba, to kar ka yadda a shaka, ko ba haka ba? Mutane su ci duniya su ci lahira, kai kuma 2-0. A'a, yi ƙoƙari kai da kake Najeriya, kai da baka je aikin hajji ba, a wayannan kwanukan babban abin da ma aka fi so ka mai da hankali abu uku ne. Idan kai talaka ne, sai ka mai da hankali kan biyu. Na farko, daga 1 ga wata yanzu har zuwa 9 ga wata, har zuwa 10 ga wata, ana son takabiri da tahmidi da tahlili. Hadisi ya zo daga Ibn Umar wanda Imamu Ahmad ya ruwaito kan cewa mafi girman aikin da mutum zai riska, abin da aka fi so ka yi a kwana 10 nan gaba da shi ne Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kai tai alhamdulillahi kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Dama Allah ya faɗa cikin suratul Rum, ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Safiya da maraice ku ta ambatan Allah. Shi yasa za mu ga a cikin suratul Hajji, saboda ya nuna maka muhimmancin kwana 10 nan, sai ce wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijala wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq. Kai shela mutane su zo aikin hajji. Idan mutane suka ji wannan shelan, za a ga suna tahowa, wasu a kafa, tunda da a kafa ake zuwa aikin hajji wasu, wa ala kulli damirin, wasu kuma suna tahowa ne akan abin hawa, ramammun abin hawa haka. Allah ya ce ya atina min kulli fajjin amiq, suna tahowa daga lungu da sako. Allah ya ce shine liyashhadu manafi'a lahum, suna zuwa ne su zo su shaidawa amfanin da za su samu a wannan rana. Sannan wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, za su ambaci Allah, za su yi ta zikiri fi ayyamin ma'lumatin, a wa'innan kwanuka sanannu. Wa'inne ne kwanuka sanannu? Kwana 10 na Zulhijja. In ka koma cikin suratul Fajr, ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashir, da darare 10. To shi wancan daren ne ake samun daraja, shi kuma wannan daga farkon yinin ne har zuwa ƙarshe daraja ce har daren. Da aka karkai wasa saboda mahimmancin ta. Annabi ya ce ko mai jihadi bai samun darajar da kake samu a cikin kwanakan nan. Annabi ya ce in akwai mai jihadin da zai samu darajar da ka samu a wa'innan kwanuka, to sai wanda ya fita jihadi da dukiyarsa da ransa da komai, amma duka ba wanda ya dawo, ba dukiyar kuma ba ran, ya yi shahada.
Shine kadai zai samu darajar da kai baka samu ba. Amma in ba wanda ya samu wannan ba, to kai da kai yi ibada a cikin wannan kwanuka 10 kafi shi daraja. Ko shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce wanda bai samu daman jihadi ba, to ga jihadi babba, domin wa'innan zai maye gurbin jihadin da baka taba yi ba, ko ba haka ba? Duk wanda yake buri ya jihadi bai samu daman jihadi ba, to ya zo ya jihadi a ƙarshen, a farkon 10 ga watan Zulhajj. To kaga wannan takbiri da tahmidi, banda kuma ibadojin da zaka ƙara. Duk abin da kake na ibada sai ka dan ƙara giya, an fahimta? Sannan duk abin da kake na saban Allah sai ka dan rage, ko ba za ka daina duka ba, a dan rage a samu sassauki. Domin shi saba wa Allah irin wannan watan yana kawo fushin Allah mai tsanani wallahi. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu damin tuba. Sannan abu na gaba bayan takbiri da hamidi, abu na biyu shine kar ka manta da azumin Arfa. Kar ka yadda a sha da kai. Ko ba ka da lafiya, yi ƙoƙari ka nemi magani ka samu kai wannan azumin. An fahimci abin da kyau? Saboda shi azumin kuma wata daraja da mutum ke samu shine yana kankare zunuban shekara 2, da shekaran da kake ciki da shekarar da za ta zo, ko ba haka ba? Annabi ya ce ina kyautata tsammanin duk wanda ya azumin Arfa to za ta kankare mai zunubin shekara 2, shekarar da yake ciki da shekarar da za ta zo. Ta ji fa darajar ta kenan. To ya za ka bar wannan damar ta wuce ka? Kuma rana ɗaya ne. Ku tashi ku yi azumi jama'a, kuma a tsarkake niyya a yi saboda Allah. Kaga ibada manya guda biyu kenan. Wancan na farko takbiri da tahmidi da tahlili, takbiri da tahlili da tahmidi. Na biyu azumin Arfa. Na ukun kana da kuɗi kai layya. Idan baka da kuɗi to sai ka dage wancan guda biyu, ko ba haka ba? In kana da kuɗi ka hada da layya, kar ka yadda in kana da shi ka ce rago yayi tsada ba za ka yi ba, kai. Saboda ba nama ake bawa ba, ana mai ibada ce. Kuma ibadan Allah yana so ya ga takawanka ne, sacrifice ne zuwa ga Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Ba jinin Allah yake so ba, ba naman Allah yake so ba. Abinda Allah yake so shine ka ji tsoron Allah, shine ka yanka saboda Allah. Saboda haka duk wanda yake da hali ya daure yayi. In baka da hali shikenan ka fawwala wa Allah lamari, Allah zai baka ladan wa ladan niyya. In kuma kana da hali yi ƙoƙari kai. Dan rago naira 300,000 kaga ai rago ne, dan 200,000 kaga ai rago ne, sai ka siya kai. In kuma baka da shi shikenan sai ka koma ga Allah a ci gaba da istighfari har Allah ya kawo wata dama, ko ba haka ba? Amma ya zama kai ba ɗaya kanwan biyu, kai ba takabiri ba, kai ba tahmidi ba, kai ba tahlili ba, kai ba azaban Arfa ba, kai kuma ba laye ba, kai gaba ɗaya tsiyar duniya kai aka tara bawa, ko ba haka ba? Duk tsiyar duniya kai aka tara bawa. Amma kana sa ran kuma abin da wa'annan suka samu wanda suka ba Allah, kai ma Allah ya baka. Kar mu yadda wallahi duk ibada da Allah aka ce a yi ko ya zama kana baya baya, sai ka yi da ka sanin wucewa wannan ranar wallahi. Za ka yi ƙoƙari mu ba Allah, kuma a takaita sabon Allah a wayannan kwanukan, kuma a kyautata niyya. Layyan da za a yi kuma a tsarkake niyya, kar a yi shi dan ka san akwai wanda har bashi yake zuwa ya ce wai saboda wai ya saba yi duk shekara, wai abin kunya ne a ce wannan shekarar bai lai ba, sai a gane ya shiga talauci. Wa ya saka dole? Dole ne sai kayan baka da ci? Ko kana da shin ma misali yanzu ko abin da ya fi shi muhimmanci ba za ka hakura ba, za ka bar shi ba ka yi wani abin da ya fi shi muhimmanci. Kila gidanka ba abinci, eh to amma kuma ga kuɗin layya ya zo. Daga ce to madadin ilayyan nan tunda ba ni da kuɗi sai mai gida abinci, kai 200,000 karamin abinci zai siya? Eh, ai ba ƙaramin abinci zai siya ba. Kaga baka da wata damuwa. Idan kuma kayanka in ka cinye naman kai kare baka yi laifi ba. Amma yana da kyau ka aika wa makwabta, tunda an ce ido guba ko sun ga ka dan yanka sai ka dan aika musu. Amma in za a aika kar a je aka cancana a ce kowa sai an bashi, a duba mafi buƙata cikin mutane to sai a bashi da yawa. Ba irin wanda kuke rabo ba, ko wai an yi layya a aiko ba da yanka biyu, kuma yanka biyu ba baki ba ko bai a ɗan za a aiko, wato ya za ka yi da shi? To dole sai ko aiko da shi, ku bari bana. Ko ba haka ba? Ai ba dole ba ne wai kar a ce kai marowaci ne, a'a ba zai isa ba ne.
Dan yanzu misali kana da family, kana da kanni, kana da yan uwa, kana da mata, kana da yara, ka yanka rago ɗaya, wa za ka ba, wa za ka hada a makwabta? Ka yanka ka ci kayanka kai da iyalanka da kannanka da sauran mutanen da ka san suna, su za ka ba mawa. Yayi, ba sai ka ba mawa ba, sai an ji ana ta tallaba na karwa ne ya ga na yi layya ya ce ban aiko mishi da shi ba. Za ka bata ladanka, za ka bata ibadanka. Karwa ne ya ce ban aiko, yanzu ka aika mishi dan me? Yanzu ka aika mishi saboda ya yabe ka, kar ya zage ka. Kawai in dai abu zai yi zai yi, in ba zai yi ba kowa a hakura kawai, shikenan. Eh, rago na yanka amma ba zai isa ba, ko ba haka ba? Shikenan, sai ka ci kai da matanka da 'ya'yanka da baki da za su zo. Yayi, layyanka ta yi, ba wanda zai ce bai yi ba. Layyanka yayi. Annabi ne da ya dan kausasa ya ce kar ka aje naman layya ya wuce kwana 3. An bayyana, kar ka aje naman layya ya wuce kwana nawa? Kwana 3. To abin wannan fatawa ta wasu sahabbai daɗi, ta musu zafi. Dan mutane sun ga kai, to ina yanka da yawa yanzu da muka ce to kaga, amma ni da na so wannan fatawar da annabi ya batta, amma dai tunda annabi ya sassauta, kaga wanda suke ajiya idan ba za su cinye ba su kama rage musu, ko haka ba? To amma tunda annabi ya kawo sauƙi, sai annabi ya ce to daga baya da ya ga fatawar ta yi zafi, sai annabi ya ce to kowa ya je ya aje iya ajewa. In kana da shi ka je ka saka a fridge ɗinka. Bare ma yanzu talaucin Najeriya yana bari a aje, bala'i yayi bala'i yanzu. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu lada. Eh, kar a yanke kumba, kar a yi aski. Wanda suke wannan, kar a yanke kumba, kar a yi aski. Idan an je iri kuma, idan za a dawo a saba hanya, yana duk daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ai takabbara, ana kababari, ana saba hanya. Wannan sunna na ga mutane sun bata yanzu. Idan ka biyo ta wannan hanyar, misali ka bi ta wannan hanyar ka je iri, to in zaka dawo sai ka dawo ta wata hanya daban. Haka ake so, sunna ce. An fahimta? Malamai da dama sun kawo hikimar yin haka, amma dai jawabi ne mai dan yawa kaɗan. To a taƙaice wannan shine. Kuma ba a ba da wannan fatan. Kar ka ba da fata wa mai fiɗa ka ce wai madadin kuɗin aikinsa. A'a, ka biya shi kuɗin aikin sai ka bashi fatan kyauta, domin ba a sayar da komai cikin wa abin layya. In ka siyar baka da layya, in ka siyar baka da layya. Sannan kuma me ake cewa, kar ka yanka liman bai yanka ba. Kar wanda ya yanka ragonsa kafin a je idi, dan duk wanda ya yanka ragonsa aka je kafin a je idi bai da layya. Sai an dawo daga idi liman ya yanka nashi. In kuma liman bai da shi, shikenan, kaga ya zama abin kunya a wajen ku, ko ba shi yasa aka ce kan liman ya yanka? To kai yanzu an ce kan liman ya yanka, to kuma liman bai da abin yankawa, ko ba haka ba? To yanzu ya za a yi? Sai a ce sai a jira liman sai ya dawo gida. Kai yanzu ba abin kunya ba ne? Duk unguwa liman ya ja sallah, ba za ku ba shi abin yanka ba? Haka ya zama abin kunya. To wayannan duka yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu tunasar da ku akai. Kuma ba laifi duk ibadan da kai ka yi tawassuli. Misali ka yi layya ko ka gama, kuma ka sa a ranka wallahi dan Allah ka yi, to sai ka daga hannu ka ce ya Allah, dan wannan layyar da na yi, Allah ina da buƙata kaza da kaza da kaza, ya Allah dan wannan layyan ka bani buƙata. Yayi, za ka ga buƙata. Kakai sake ibada mai mahimmanci irin wannan ka yi ta ta wuce a banza. A'a, ka roki Allah ya baka badal, ya baka wani sakamako tun a nan duniya kafin ka je lahira. Haka ake so. Wannan shine shawara ta ga mutanen da za su yi layya. Allah ya azurta kowa, Allah ya wadata mu da abin da za mu yi. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد.